Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 30 ga Nuwamban 2015, gobara ta kashe ɗalibai bakwai a makarantar sakandaren 'yan mata ta Jogana da ke jihar Kano. Gobarar ta kuma jawo jikkatar aƙalla ɗalibai 25. Lamarin dai ya faru ne a ɗakin kwanan ɗalibai mai suna Alhaji Sani Yaro Ahmed. Kimanin ɗalibai 500 ne ke kwance a cikin ɗakin lokacin da gobarar ta tashi. Kuma da yake dare ya yi, duk ƙofofin wurin a rufe suke, sai guda ɗaya ce kawai aka bari a buɗe. Wannan ya sa wurin ya yamutse da turmutsutsu. Duk ɗalibar da ta farka firgige ta ji ana ihun wuta wuta, sai ta yi wa wannan ƙofar ƙwaya ɗaya tsinke. A nan ne masu ƙarfi suka tattake masu rauni, duk a ƙoƙarin ceton rai. Mafi yawan waɗanda suka rasu hayaƙi ne ya turnuƙe su bayan da aka tattake su suka kasa fita. Kwanon rufin ɗakin kwanan ɗaliban nan na aluminium ne, don haka lokacin da wutar ta ƙona shi sai ya riƙa narkewa yana zubowa kan ɗaliban da ke ta ƙoƙarin ficewa. Wannan shi ya fi ƙona ɗaliban da tsautsayin ya ritsa da su. Kururuwar waɗannan ɗalibai dai ta jawo hankalin malamai da ma'aikatan makarantar waɗanda suka kawo musu ɗauki don ceton rai. Hatta al'ummar cikin garin Jogana sun taimaka. Sannan kuma kamfanonin da suke yankin su ne suka fara kawo motocin kashe gobara kafin hukumar gobara ta jihar Kano ta iso. Tun a cikin daren dai aka yi nasarar kashe wutar, sannan aka kwashe waɗanda suka jikkata zuwa asibitin Gezawa da na Sasanusi da ke Kano. Wannan gobarar dai da ta tashi a rana irin ta yau ita ce ta huɗu a makarantar cikin wannan tsukin. Kuma bayan kwanaki 3 da wannan gobarar ne sai wata wutar ta tashi a makarantar sakandaren maza ta Kwankwaso. Gobarar dai ta tashi ne a ɗakin kwanan ɗalibai lokacin da ɗaliban ke ɗaukar darasi a ajujuwansu. Wutar ta ƙone ɗakuna takwas tare da kayan ɗalibai 350. Bayan wannan ne mataimakin gwamnan Kano kuma kwamishinan ilimi Farfesa Hafizu Abubakar ya kafa wani kwamitin ƙwararru domin kare afkuwar wata gobara a gaba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.